Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa tashar mu ta Inganci TV. A yau mun kawo muku bayani kan jaruman Kannywood da suke da mukami a gwamnati da kuma muƙaman da suka riƙe. Amma idan wannan ne karanka na farko a wannan tasha ta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV. Jaruma Rashida Adamu Mai Sa'a. Rashida Mai Sa'a dai tsohuwar jaruma ce ta jima ana damawa da ita a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Ba ta tsaya iya masana'antar shirya fina-finan Kannywood ba, jarumar ta tsallaka zuwa harkokin siyasa, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa ta a matsayin mataimakiya ta musamman a ɓangaren kyautata rayuwar mata da kuma walwalarsu, wato SA Women Affairs kenan a Turanci. Sai kuma jarumi Mustapha Naburaska. Mustapha Naburaska dai jarumi ne da jima ana damawa shi ma da shi a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa. Baya ga harkar fim dai jarumin ya tsunduma harkar siyasa. Ya kasance mabiyin ɗariƙar Kwankwasiyya a lokacin baya, sai dai daga bisani ya bar tafiyar Kwankwasiyyar inda ya dawo tafiyar Gandujiyya, wanda hakan ta sa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gwangwaje shi da mukami a matsayin mai bashi shawara a ɓangaren labaran farfaganda, wato SA Propaganda. Sai kuma Malam Khalid Musa, wanda shi kuma aka naɗa shi SSA, Senior Special Advisor. Dukkaninsu dai an ba su mukamin ne a ranar 30 ga watan Janairun shekarar 2020 a gidan gwamnatin jihar Kano. Sidi Ishaq. Sidi Ishaq dai ya kasance mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu tagomashi a gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sidi Ishaq dai ya samu muƙamin babban mashawarci na musamman ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje a ɓangaren Creative Industry. Kada ku manta, idan wannan ne karonku na farko a wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. Inganci TV.